Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 0 0 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba ne ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. A wannan mako mai albarka za magana akan wato abin da ya shafi fasiyolojiya burjinsiya, wato wasu ma'aunai ne ko kuma wasu gwaje-gwaje ne wanda likitoci suke yi ko kuma suka yi akan abin da ya shafi wannan matsala ta wato sanyi ko kuma a ce biology. Inna matsalar burur jinsi, lalle yana daga abubuwan da ake ganin cewa shi sanyi na infection na mata, yumkin an yutlaqa ala imra'atin, wato zai iya yiwuwa a yi tsinkaye akan cewa ita mace ta'ani min ittirabu fi ayi marhala min marahil, wata ke yin kuka, take yawan koke a kowane mataki daga matakai dauratul istijabatul jinsiya, wato lokacin da ta kai matsayin amsa tayin mai gidanta wajen mu'amala auratayya, allati tabda bi sha'awa, yana fara da sha'awarta, wace ga sha'awarta ta ragu, sun malfi'il jinsi, sannan kuma aikin jinsi ya gaji kwata-kwata ba ta jin wata sha'awa ga baki ɗaya a al'aurata, aw istijabatu, ko kuma za ta amsa, amma kuma menene ya zamanto cewa lifi'il zawj, za ta amsa kiran wannan mai gidan nata ko aikin da ya sata, watan tahi, amma za ta ƙara wannan aikin bil irjaz, wato a wahale ko a gaje. Walidhalika sababun, da haka wannan dalili ne, la najidul burujin si maqbulan, ba za a samu cewa sanyi ne kai tsaye ba. Kal ismu min asma'i, sai za a sanya masa wani suna daga sunaye ittirabatin nafsiyya jinsiya, wato wasu abubuwa za su kai kawo na ƙwaƙwalwa, haisu tastakhdim mustalahat, ta yadda za a yi amfani da wasu, wato aksar duka fi wasfi ittirabati, mafi yawan lokutan da za a iya siffanta wato wasu abubuwa da za su iya mace za ta iya kai kawo a kansu. Wata bayyana fi ayi marhala, da bayanin kuma wani mataki, a kowane irin mataki take, min marahili, daga wasu matakai dauratul istijabatu jinsiya, wato matakin da za ta iya takawa na amsa kiran mai gidanta, ya kuna zalika ittirab, wannan zai iya kasancewa kai kawo. Annana inda ma na tahaddasa an mashaa'il untha jinsiya, anan muna tattauna akan abin da ya shafi wato sha'awar ya mace, la na tahaddasa an shay'in, ba ma tattauna akan wani abu ne tafhamuhu kullu unsa, wace kowace mace za ta iya fahimtar sa, bi nafsil ma'ana, a ma'ana ta bai ɗaya, alladhi tafhamuhu bihi al-ukhra, wace wata mata za ta fahimta. Da haka duk bayanin da muke yi, wata mata za ta iya fahimta, wata mata kuma bai zama lallai ta iya fahimtar wannan ba. Saboda me? Saboda kowace mace da irin yanayin da sanyi illar da ya mata da kuma matsalar da ya haddasa mata da kuma fahimtar ta a ilmance a tattare da wannan matsala ta sanyi. Wa zalika, da haka ne, la'anna taqaririn nisa, le tabbacin su mata, anna shu'uruhunna, lalle jin sha'awarsu, bil irjas, wato a taƙaice ne, wa huwa aksarul mashaa'ir allati kana yazunnu annaha mutabiqatun Qad bayyana bima la yada'a majalan lishak tabayunan shasi'an ma baina shu'urin wahida wa ukhra. Wato wata mata ta fi wata abin da ya ta ɓangaren wato sha'awa.
Bal ma baina shu'urin nafsil untha wa ma baina irjaz wa irjaz, fa ba'd al-irjazat yakunu da'ifan wa ba'daha qawiyan wa ba'daha yakunu tawilan wa ba'daha qasiran, wa ahyanan yaji'u irja'u munfaridan in hadatha bainahuma. Tatahaddath ba'd an-nisa an ma yushbihu silsilatu mutabi'atu min al-ijazat allati tahaddath ahyanan.
Wato mata ma kala-kala ne, akwai wacce take da wato gajeriyar sha'awa, akwai wacce take tsaka-tsaki, akwai wacce take mai nisan sha'awa, akwai wacce abu kaɗan zai iya motsa mata wannan sha'awar, akwai wacce sai an takura ta ko kuma sai ta kai ƙololuwa wajen sha'awa sannan za ta iya sha'awar wato saduwar, akwai wacce kuma ga tana buƙatar abun amma kuma sha'awar ta tana da nisa. Da haka a yayin da mace ta tsinci kanta a irin wannan fagen ko kuma wannan yanayi, to gaskiya abun da ya kamata ta yi ƙoƙari ta yi, farko ta je ta samu likita, tun dama matar aure ce, za su zauna da ita da mai gidanta, shi yasa ake sa a samu fahimtar juna. Da ta zauna da mai gidanta sai su tattauna, gashi gashi gashi, ga matsala, ga mace, ga wannan. Shi da kansa zai iya ɗaukar ta su tafi asibiti, ko kuma ita da kanta ta je asibiti. Idan ta je ta yi ma likita musamman wanda ya ƙware a ɓangaren abin da ya shafi wato gynae and counseling, wato likitan gynae, abin da ya shafi wato al'auran maza da mata. Wannan dai shine a taƙaice. 'Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min Kulli Da'in Lasam. Kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.